A yau ne Garkuwan Cindo zai buga dambensa na ₦100,000 da shi da Sakwara na Abu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere wannan ranar ta Juma'a. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Da yawa mutane suna yi ma 'Yar Mage kallon yaron ɗan dambe, ko kuma 'Yar Mage ba zai iya ba, ba zai iya kai labari ba. Duba da duk wanda ake ganin ya rage cikin harkar damben nan, za a iya cewa ana ganin kamar sun fi ƙarfinsa, kamar ya zama yaro a cikinsu. To dama shi dai dambe wasu lokuta ba wai ana amfani da ƙarfi ba ne, abu ne wanda yake ana son ƙarfi ciki amma kuma ana son wayo. To 'Yar Mage yana da wayo da kuma yanda zai yi ya kare kansa ga harkar dambe. Inda 'Yar Mage wasu suna mai kallon ba zai iya da Dogon Dogo ba. Inda ko a jiya, shekaran jiyan nan kenan, a irin ɗaukowar da aka yi wa 'Yar Mage aka haɗa shi da Dogon Dogo, duk wanda ya kalli idon 'Yar Mage ya san cewa babu alamar tsoro ga 'Yar Mage. Babu alamar tsoro, bai nuna karaya ko ya karyu ba ko ya ji tsoron wai wani Dogon Dogo. Balle kuma duk wani wanda dambe zai haɗa shi da shi a nan gaba. Yanzu bari mu ɗauko mutum biyu mu yi magana a kansu. Akwai Garkuwan Cindo ɓangaren Gurmaɗa, wanda yake kowa ya riga ya san Garkuwan Cindo, ba wai inda aka fito ba shekara 2 da suka wuce, har wannan ƙarnin da ake, wannan shekarar da ake ta yanzu. Garkuwan Cindo ba kanwar lasa ba ne ga kowane ɗan dambe. Akwai Autan Mamman wanda yake shi ko irin kamun reni wanda ake yi ma 'yan dambe, ba ka ganin Autan Mamman yara suna masa irin wannan kamun raini na cewa an rena da mutum bari a kama shi domin a cimma wata manufa ko kuma guri da ake nufi. Daga cikin waɗannan mutum biyu, ba za a ce eh lallai Dogon Dogo ya fi Garkuwan Cindo haɗari ba. Ba za a ce Dogon Dogo ya fi Autan Mamman haɗari ba. Bari mu ɗauko Autan Mamman mu yi magana a kan shi. Autan Mamman shi ne ɗan dambe mafi haɗari yanzu a ɓangaren Jamus, wanda yake duk yanda kake ji da gwaninka ba za ka sanin cewa gwaninka gwani ne ba, gwaninka ya sha ba, ko ka riga ka yarda da confidence na gwaninka, to idan ya taka dambe da Autan Mamman, to sai dai an tashi za ka iya buga ƙirji ka yi alfahari. 'Yar Mage ya yi dambe da Autan Mamman, damben kuɗi, wanda in ban manta ba damben zai iya kai na 200,000 ne ko ƙasa ga haka, wanda aka yi da shi da Autan Mamman, inda a yanda duk ake son damben nan, matakin da duk ake son a bi a damben nan an riga an bi shi. Abun nufi shi ne a nan, an yi wannan damben, ƙa'idar da duk ake bi an cika ta. Ina jin sai da sun ka cika turamen su turmi uku da shi da Autan Mamman babu kisa. Ko a wancan lokacin babu alamar tsoro ga 'Yar Mage. Mutum irin 'Yar Mage wanda duk ya yi dambe da Autan Mamman ya shiga hannun Autan Mamman ya fita lafiya ƙalau, to ya wuce idan 'Yar Mage gwaninka ne ka ji tsoron haɗuwa tai da Dogon Dogo ko kuma ka karye akan wasan da zai buga. Sai dai shi wasa a yi fatan nasara, a yi fatan Allah ya ba mai rabo sa'a kuma a tashi lafiya shi ne. Abu na gaba, mu ɗauko Garkuwan Cindo gaba ɗaya, shi ma mu aza shi ga waiwai mu jinjina nauyinsa a kan dambensa da ya yi da shi da Autan Mamman, Bahagon da shi da 'Yar Mage. A bisa maganan gaskiya, 'Yar Mage ya yi ƙoƙari, inda ya yi turmi kusan, ina jin in ban manta ba, dambensu kusan dambensu biyu ana yi babu kisa. Ina jin kamar ga damben sarauta ne in ban manta ba, ko wani damben gwamnan motar damben gwamnan jihar Kano ne. An yi wannan damben kwana 2 ana yi ne. A yanda masu Garkuwan Cindo ya yi dambensa da shi da 'Yar Mage, a tarihin damben jihar Kano ba a saba yin haka ba in ba daga baya-bayan nan ba. Saboda a wancan lokacin gare su an ka fara ganin a yi dambe, kai damben su da suka yi a wancan lokacin sai da suka yi turmi uku uku so uku. Turmi tara suka yi Garkuwan Cindo da shi da 'Yar Mage. Amma a haka Allah bai ba Garkuwan Cindo nasarar bige 'Yar Mage ba. Sannan aka je aka yi sallar magariba, aka dawo kuma aka ɗora inda aka tsaya. Damben su ba kisa. Washe gari an tsallake kwana ɗaya ne ko kuma sati ya dawo, kuma aka ƙara dawowa ga wannan damben, damben kuma babu kisa. So don haka 'Yar Mage ko yanzu duk wasu masu kallon kamar 'Yar Mage shi an riga an wuce da shi a dambensa da shi da Dogon Dogo, to wannan kawai labari ne. Wannan wasan sai an tashi. Gurmaɗa ai ba su kai filin da za su buga ƙirji ba su yi alfahari akan 'Yar Mage, sai dai an riga an tashi wannan wasan. Shi kai ne yanzu Dogon Dogo ko bai gani ba lokacin ba gaban idonsa aka yi ba, a yanda yake jin tarihin 'Yar Mage ya san cewa shi ma a zuciyan shi yanzu ba zai ce shi yanzu yanzu zai can 'Yar Mage ba. Don haka wannan wasan sai an tashi. Sai an tashi, sai dai mu yi fatan nasara. Allah Ubangiji ya baiwa mai rabo nasara, ya ba mai rabo sa'a a wannan wasan da za a buga. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare, barkamu da wuni, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu mai suna Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne wanda yake gayyato duk wani mai ruwa da tsaki a harkar dambe domin su yi mana ƙarin bayani, su yi mana ƙarin haske, su ba mu shawarwari irin wayanda suka kamata. Shiri ne wanda yake gayyato 'yan dambe domin a ji irin nasarorin da suka cimma da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta a bisa sana'ar da suke ta yau da kullum. Sannan yakan gayyato masu gidajen dambe a ji irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin nasarorin da suka cimma. Aka gayyato masu ruwa da tsaki a harkar dambe, su ne sufota 'yan kallo, domin a ji irin ƙalubalen da suke fuskanta a harka su ta dambe. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas a nan cikin garin Ogere a Ogun State. Nake muku lale marhaba da kasancewa tare da ku a daidai wannan gaɓa. Kamar yadda aka sani aka saba, yau dai ita ce ranar da ta yi daidai da 17 ga watan 7 shekara ta 2026, wadda ta yi daidai da ranar Juma'a, wadda yake gobe idan Allah ya nuna muna ranar Asabar, wanda ya yi daidai da watan 18 ga watan 7. Kamar yadda na saba kawo muku shirye-shiryen damben da ake bugawa a jihar Kano na damben sarauta, irin tsarinsa da kuma yadda ake tafiyar da shi da kuma ƙa'idojin shi. To har yau har kullum ina bisa wannan gaɓar. A halin da ake yanzu zan yi magana da ƙarin haske a ci gaba da damben sarauta da ake yi na jihar Kano. A kan wannan gaɓar zan yi magana saboda 'yan uwa masoya harkar dambe da yawa suna ta kira. Wani ɗan damben gwani ne ɓangaren Jamus, Kudu, Gurmaɗa, sai su kira cewa an fitar da wane, ya aka yi wane bai yi dambe ba, damben sarauta kwana ɗaya kwana biyu Ba labari, an daina jin labarin damben sarauta, ko kuma an riga an kai final ne dai da sauransu. To, damben sarauta ba a riga aka kai final ba, ana akan damben sarauta har yanzu. A zaɓen da aka yi a can baya na faɗi mutum 14 suka rage, inda a cikin mutum 14, afuwa, mutum 12 da suka rage, Gurmaɗa dai su ne har yanzu kan gaba ɓangaren yawa, su ne suke da mutum bakwai. Sai su ɓangaren kudu suna da 'Yar Mage, babban ƙarami kenan, shi ne ƙaramin su gaba ɗaya cikin wannan damben da ake bugawa a jihar Kano, sannan kuma za a iya cewa shi ne babban su. 'Yar Mage shi kaɗai ya rage ɓangaren kudu. Sai ɓangaren arewa, Jamus suna da mutum huɗu, inda akwai Ayi Kullum, akwai Dogon Shamsu, akwai Ayi Kullum Garkuwan Goje, akwai Autan Mamman, akwai Alasan. Inda wasu da yawa suna kira suna cewa jiya sun ga an buge Dogon Shamsu, ana nufin an fitar da Dogon Shamsu. Au, Dogon Shamsu an buge shi jiya lallai zahiri, amma ba cikin damben sarauta ne aka buge shi ba. Dambe ne wanda yake dambe ne na kasuwa, ciki ne Allah ya kawo masa ƙaddarar faɗuwa kuma ya faɗi. Kuma kamar yadda aka sani aka saba, in Allah ya kai mu gobe Asabar zai ci gaba da dawowa akan damben sarautansa, yana tsaye da ƙarfin shi da ƙwarin gwiwan shi. A magana ta gaba kuma, su Gurmaɗa kun dai riga kun san dawa dawa ya rage, shi ne Shagon Audun Tunga, sai Dogon Bahagon Zayyanu, sai Bahagon Buma, sai kuma Shagon Jango, mutum huɗu kenan. Sai Dogon Dogo shine na cikon na biyar, Bahagon Alkawoji shine cikon na shida, Sangon na Bahagon Alkawoji shine cikon na bakwai. Su a zaratan 'yan damben da suke tsaye, daga cikinsu ne muke fatan Allah ya ba wani nasara kuma a yi lafiya a gama lafiya. Gobe za a ci gaba da yin wannan wasan, inda a cikin wannan wasan da ake bugawa a jihar Kano za ku ga ko mun gani abin da ya faru a jihar Kano. Mutane da yawa suna ganin